Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lubabatu kashi na 8 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Magana da Umma ta gaya mata ne ta sa ta samu ƙarfin jiki da karsashi. Lalle zan iya. Maganar zuciya ta yi amma sai ta fito fili. Umma ce ta kare mata kallo tare da hasko tarin maganganu a bakinta. Lubabatu, ko akwai wani abu da kike ɓoye mana ne? Da sauri ta ɗago ta kalli Umma, sai a lokacin ta gane waccan magana da ta yi a zuciya shi a fili ta yi. Yara zama ta yi ta soma magana cikin dakiya. Babu wata magana Umma, sai dai maganar ki shine ya kara min ƙarfin gwiwa. Da na ji zan iya rayuwar gidan Hamma Haruna. Insha Allah ba zan sake ƙoƙarin tubure muku ba, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin Lubabatu, Allah ya miki albarka ya sa ki gama da duniya lafiya. Yanda kika yi mana biyayya Allah ya ci gaba da faranta miki, ya baki 'ya'yan da za su yi miki biyayya. Amin Umma, bari na ci wannan tun ɗazu nake jin cikina yana kullewa. Umma ta ja mata kwanan ta ajiye a gabanta. Lubabatu ta je ta wanke hannu ta da ta soma ci. Gabaki ɗaya ta danne damuwarta ta bawa Allah lamarin. Yau da misalin ƙarfe 9 duk sun haɗa dining, da yake ranar Lahadi ne suna gida. Da yake ranar Lahadi ne duk suna gida. Ummi da sun haɗa ido da Haidar sai ta sakar mishi murmushi, shi ma sai ya mayar mata. Babu wanda ya kula da su kasantuwar kowa yana harkar gabansa. Bayan gaishe gaishe Rahima ta miƙe ta sebin ɗinsu. Wajen ya sai karar cokula da plate ne yake tashi. Haidar shi ke kallon kujerar da Sara ke zaune. Duk da ko kai da za ta yi sai su haɗa ido da shi. Sai kallon ta yake kamar ya samu madubi. Hakan ya sa Sara ta ji ta gundura da zaman gurin. Bata gama karya ba ta miƙe ta ce ta koshi tare da komawa ɓangaren su. Ubaidu shi ma ya miƙe ya bi bayan matarsa. A haka dai suka watse suka koma falo suka kafa wata hira. Amma banda Abba da Ummi domin sayinsa suka wuce tare. Bayan sallar la'asar Ubaidu ya fita zuwa wajen wani abokin aikinsu akan wata matsala da ta taso. Wutar wata unguwa ce ta lalace har an cire transformer ɗin, ta yi bindiga sai an gyara. Kuma alhalin hakan yana ƙarƙashin ofis ɗin Ubaidu ne. Sannan mutanen unguwar sun matsa musu lamba akan gyaran. Shi yasa ya fita don ya samu a daidaita lamarin a maida musu transformer ɗin. Umar kuwa ya fice zuwa filin ƙwallo. Dan inda yamma ta yi yana fita motsa jiki. Rahima tana ɗaki tana baccin asara wanda ta saba zuwa anjima kuma sai ta raba dare tana kallo. Ummi tana ɓangaren ta, Mami tana kicin tare da mai aikin su suna ɗora tuwon dare. Haidar da ke zaune a tsakar gida ganin fitar Ubaida kan idonsa ya sa shi miƙewa ya shiga falo. Nan ma ba kowa sai kawai wuce ɓangaren Ubaidu. Ya sa a ƙofar a buɗe take, don haka ya sa kai ciki ko sallama babu. Sara da ke kwance kan kujera mai zaman mutum uku ta miƙe da sauri tana kallon shi. Haidar bita da mayan kallo yana ƙara karantar zubinta. Sai a lokacin Sara ta tana da irin kayan da ke jikinta. Vest ce fara da guntun siket brown color. Kuma vest ɗin ba wani rufe mata jiki ta ba, da sauri ta koma ta zauna ta rungume jikinta don ta kare jikinta. Cikin rawar murya ta ce, lafiya me ya kawo ka ɓangare na? Kuma ya kamata in zaka shigo ka nemi izini, in an baka dama sai ka shigo. Dan Allah ka fita. Ni ba wani abu ya kawo ni ba sai dan in san dalilin da yasa baki nuna farin ciki da zuwa na ba. Ke kaɗai ce a gidan nan ban ga kin yi ɗokin gani na ba. Ni babu wani abu a raina, kuma inda bana farin ciki da ganin ka ai ba zan maka magana ba. Inda ka yi haƙuri ka jima a gidan ai zaka fahimci halina, haka nake. Ok, na ji, ba ni ruwa mana sai in sha in wuce. Cikin sauri ta miƙe tare da ƙaramin fulon kujera ta rungume jikinta ta nufi kicin ɗinta. Tana shiga ta sauke numfashi tare da dafe kai. Wannan wani irin mutum ne mara tunani, ko da yake tashin turi ne ba a rabu ba a rabi. Ta ce a ranta, ta ajiye fulan a gefe ta fara tunanin abin da za ta samu ta sa. Abin rigar girki ce ta faɗo mata a rai, sai ta juya da sauri don ta ɗauko ta ɗora a jikinta. Sai kawai ta ga Haidar tsaye bakin kicin ɗin yana kallon ta. San bata ji motsin shi ba balle ta san ya zo. Ta ja da baya ta dafe kirjinta saboda mugun tsoron da ya ziyarce ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me haka? Kalau kawai na ji shiru ne nace bari na zo na duba ki ko kin manta da ni ne.
To ka fita, bana son ganin ka baki ɗaya, kuma ruwa ne ba zan ba da ba. Ta faɗa tana juya mishi baya cike da tsiwa. Sai dai cikin zuciyarta cike da tsoron kar wani ya zo ya gansa haka, musamman mijinta da take shakka. Haidar ne ya kutso kai ciki, bata yi aune ba ta ji ya rungume ta ta baya. Ta rintsa ido, jikinta yana rawa, so take ta yi ihu amma ta san hakan ba mafita ba ce. Sai kawai ta saki kuka tana yi mishi magiya da ya sake ta. Haidar ko sai fidda murmushi yake, shedan yana ƙara ingiza masa zuciya. Bakinsa ya kai kusa da kunnenta a hankali ya ce, idan baki shiru ba to ba zan sake ki ba. Za mu tsaya a haka har mijinki ya dawo ya gan mu, in kuma kika ki saurare na to yanzu zan tafi, dan haka ki juyo ki kalle ni sai na wuce. Ya ƙare maganar yana sakinta. Cikin sauri ta juyo, sai dai tsoro ya sa ta kasa kallon shi. Haidar ya murmushi sai da ya ɗago haɓarta cike da tsoro. Yana ɗago haɓarta ba ta yi aune ba ta sake jin ya rungume ta. Sun kai tsawon minti 10 a haka. Tsoro ya kasa hana ta, ta ma manta da halin da take ciki, ganin ta shagala shine yasa ya ƙara rungume ta. Haidar sai da gigi ta Sara da zazzafar soyayya wadda bata taɓa samun irin ta ba a gurin mijinta. Sai da suka kwashe minti 30 a haka. Har suna neman zarcewa kiris ya rage ƙarar wayar Sara da ke falon ta fargar da su. Da sauri ta ture shi ta dafa kai da dukkan hannuwanta biyu tana mai da numfashi. Haidar koko sakan uku bai ƙara ba ya fice daga cikin ɓangaren nata da sauri. Sara ce ta komo falo ta rufe ƙofa, sannan ta zauna dirshan a ƙasa cikin ƙofa sai ta rushe da kuka. Tsoro gami da fargaba sun gama da baibaye ta, ta rasa ina za ta sanya zuciyarta. Da ƙyar ta iya lallashin kanta ta miƙe a gajiye ta isa inda wayarta take, ta ɗauka ta duba mai kira, Ubaidi ne. Sai ta duba wajen message ya shigo, ta ga shine ya aiko mata da sako. Diamond, na kira ki ba kya kusa, dama zan sanar da ke cewar yau zan yi dare kafin na dawo saboda aiki ya riƙe ni. Ko da su mami sun tambayi ina nake sai ki faɗa musu, ki kula min da kanki, kin ji? Sara ta sauke ajiyar zuciya ta wuce bedroom ɗinta ta shiga banɗaki ta haɗa wa kanta ruwan zafi. Ta shiga ta yi wanka, duk ta kasa samun sukuni. Shedan sai ƙara hasko mata abin da suka yi da Haidar yake. Zuciyarta kuma tana ƙara kwaɗaituwa da shi. Da ƙyar ta iya yaki cewa kanta tunanin ta yi wanka ta fito. Ta shirya cikin doguwar rigar atamfa ta fesa turare, sannan ta fita zuwa babban falo. Ta samu Ummi na sauke waya alamar ta kammala amsa kira. Sara ta gaishe ta, ta amsa ta ɗora da cewa, yau Sara je ki kicin, yau Sara je ki kicin ki ɗauki maltina mai sanyi ki kai wa Uncle Haidar a ɗaki. Yanzu ya kira ni ya ce na aika masa Rahima tana bacci, amma tun daga ki sai ki je. Gaban Sara ne ya buga amma ba ta da halin ce mata, sai kawai ta je ta ɗauki ta nufi masaukinsa. Tana isa ta tsaya bakin ɗakin ta tattaro nutsuwarta, ta murɗa handle ta shiga da sallama. Yana ganin ta ya miƙe zumbur daga kwancen da yake. Dama tunanin ta yake tun ɗazun, saboda yanayin da suka kasance shi kawai yake tunowa. Shi ne ma yasa ya nemi maltina ya sha domin ya ɗan samu sauƙi idan ya sha abu mai sanyi. Sai kuma haga ta ya gani ita ce ma ta kawo mishi maltina. Sara ganin yadda ya taso yana kallon ta ne ya sa ta gigice. Tasowa ya karɓi maltina ya ajiye kan center table ya da inda take tsaye ɗago fuskar ta ya hura mata iska. Da sauri ta rintsa ido, ya matsar da shi daga cikin ƙofar ya sanya ki ya rufe ya jiyo gare ta da take kallon sa cikin tsoro. Haidar ya zaro mata ido cike da wasa. Ya ce ba sace ki zan yi ba kike kallo na haka, sai dai dan Allah ki taimaka min. A'a uncle, gaskiya ba zan iya ba, ka buɗe min in tafi. Sara zaki iya, kar ki haramta kanki abin da zuciyarki ke so. Domin ɗazun kawai ya tabbatar min da kina muradina. Ki bani dama na ɗan lokacin da zan yi a gidan nan. Mu ji daɗin mu kawai. Sara ta girgiza kai ta kasa magana sai hawaye da ke bin kuncinta, wanda ta rasa dalilin saukar su. Na damuwar cin amanar mijinta ne ko na muradin kasancewa da Haidar ɗin. A haka ya cin mata ya ja tare jikin gado ya zaunar da ita. Amma ta kasa yunkurin hana shi. Haidar kanin ba za ta bashi wahala ba, ya fara sarrafa ta. Kuma Sara da abin da yake yi mata ta kasa hana sai sauƙi ajiyar zuciya take. A haka ya ja ra'ayinta sosai har suka fada duniyar cin amana babu ji ba gani. Tun lokacin da ta je ta sha'afa sai dai sallar magariba tukunna ta ankare. Haidar ne cike da zolaya ya ce da kin so ki hana mu jin daɗi.
Ashe ke ma haka kike? Kai ma ɗin ai kai ne ka ja ni, amma dai har yanzu ina tsoro. Wallahi bana son wannan abun, amma ka ja ra'ayina. Kafin ya bata amsa, Ummi ce ta zo tana buga ƙofa. A zabure Sara ta jawo kayanta, ta kankame jikinta, ta sauka ta nufi banɗaki ta rufe. Haidar ya miƙe tare da gyara gadon yadda ba za ta gane komai ba, ya buɗe mata ƙofa yana sakin hamma irin ya tashi daga barci. Ummi ce ta saki murmushi, lalle kana jin daɗin bacci. To ya na iya goro ba mata, ashe har duhu ya yaka, kin san tunda na sha maltina bacci ya sace ni, ke ce kika tashe ni. Ni ma na yi zaton baccin kake yi, shi yasa na zo in tashe ka kai sallah. Kin ko kyauta, na gode. Haba baby na, babu godiya tsakaninmu, ta faɗa tana mai zama a bakin gadon. Gaban Haidar ne ya faɗi, amma da yake ɗan bayarki ne bai nuna ba, ya koma ya zauna kusa da ita ya kamo hannunta. Ki je ki shirya min abin da zan ci don yunwa nake ji. An kammala abincin dare, kai yake jira. Ni ka san me ya kawo ni ma? Wallahi abin da ya kawo ni kawai kai ma dai ka gane, ba sai na faɗa ba. Haba haba baby, tun yanzu? Eh, ai yau na so in zo da wuri ne tun kafin dare yayi. Haidar ne ya rintsa ido saboda ya san Sara ta ji duk hirarsu, kuma tabbas ta ji domin jikinta ya gama jikewa da gumi tare da tsoro haɗe kuma da mugun mamaki. Haidar cikin dabara ya miƙe tsaye yana cewa, ke ma kin san domin ki yasa nake gidan nan, na haka ba zan tafi ba har sai kin samu dukkan abin da kike so. Yanzu ki je, sai bayan sallar isha'i sai ki dawo. To shikenan, amma kai sauri ka shirya ka fito falo, ina buƙatar ganin ka a kusa da ni. An gama hajiya ta. Yana faɗan haka ya ja hannunta zuwa ƙofa ta fita, ya maida ya rufe da ke tare da sauke ajiyar zuciya. Ya isa ban ɗaki ya buɗe, ya samu Sara ta maida kayanta. Sai kallonsa take yi cikin tsoro. Haidar ne ya ɗage mata gira, ki fito ki wuce. Sara ta fito ta tsaya riƙe da hannunta, gabaki ɗaya da burburce take. Haidar ne ya zauna a gefen gadon ya buɗe maltina ya kurɓa, sannan cike da jarumta ya ce, na san kin ji hirata da ummunki, to ki ɗauke shi duk yanda ya zo miki a zuciyarki. Idan kin yi shiru da bakinki tamkar kin binne naki sirrin ne. In kuma kika furta wani to kin tona kanki asiri ne. Amma ki sani daga yau alakar mu ta fara kenan har sai ranar da na bar gidan nan. Ko ki zo nan ko in biyo ki har ɗakin ki, za ki iya tafiya. Yana gama magana ya miƙe ya shige ban ɗaki ko a jikinsa. Sara ta saukar da goron numfashi, ta san cewa ta shiga wani tarko mai fitar da ita kuma sai Allah. Dama ita zina haka take da daɗi, amma kuma cike take da hatsari, fargaba da dana sani. Jiki a sanye ta buɗe ƙofar ta leƙa ta tabbatar da ba kowa. Sai ta bi ta karama hanyar ta fice ta je ta shiga ɓangaren ta ta baya. Tana shiga ta ga Ubaidu zaune a kujera yana danne-danne a waya. Gabanta ne yayi mummunan faɗuwa. A kwana a tashi ba wuya a gurin Allah. A yau ne za a yi sadaka 40 ɗin Jidda da misalin ƙarfe 7 na safe aka gabatar da addu'a. An ci an sha tare da yin sadaka abinci. Mutane sun taru sosai kama daga dangi har mutanen arziki. Haruna shi ma ya zo tare da 'yan uwansa maza uku. Musamman Haruna ya sanya aka raba ƙananan buhun shinkafa wanda yake ɗauke da sunan Jidda a matsayin sadaka ga al'umma. Aiko unguwar ta shiga da jama'a kamar za ta tsage, kowa sai amsar rabonsa yake. Duk yawan abincin nan sai da ya kare har wasu ba su samu ba. Don babban mota ce ta zo ƙofar gidan cike da abinci. Wannan lamarin ba ƙaramin faranta ran babba ba, ko ba komai hakan ya samo masa da karin mutunci da girma a idon al'ummar unguwar. Bayan komai ya lafa, ƙarfe 10 na safe da minti 5 aka ɗaura auren Haruna da Lubabatu bisa sadaki 50,000. Hakan ya matuƙar burge mutanen da ba su da labarin haɗin auren. Sun samu addu'ar fatan alkhairi sosai da yabo. Musamman Haruna da ya amince da auren, duk da tana ɗauke da larura. Cikin gida kuwa cike yake da al'umma, daga jimamin mutuwa an koma murna aure. Kowa ka gan shi yana cikin farin ciki, sabanin Lubabatu da ta kunshe kanta a ɗaki cikin kunci. Saboda yawan kukan da ta yi idonta duk ya kumbura, ga tsananin ciwon kai da ya sa ta a gaba. Babu kowa a ɗakin, ba wanda ya raɓe ta balle su gane irin halin da take ciki. Ba ta da ƙawaye, ta taso ita kaɗai take harkar ta, babu mutanen da suke raɓar ta illa iyayenta kawai da murgayya Jidda. Sai bayan sallar azahar Umma ta samu halin shigowa ɗakin. Yanda ta same ta yayi matuƙar tada mata hankali. Lubabatu, kashe kanki zaki ne? Dan Allah kar ki sanya rauni a kaddararki.
Umma ta faɗa tana mai dafa goshinta, ta ji yayi zafi rau. Da sauri ta fita, babu jimawa ta shigo mata da ruwan kunu da maganin da take sha na asibiti. Tashi ki sha ko zazzaɓin nan zai sauka. Umma ta ce tare da kama ta ta zauna. Ba musu Lubabatu ta amshi kunun ta sha tare da shan magani. Cikin kankanin lokaci gumi ya soma karyo mata. Alamar tsananin ciwon ya ƙaru ne saboda yunwar da take ɗawainiya da ita. Na san kina fashin sallah, ko ma ki kwanta, insha Allah ki samu. In ke kika samu kika yi bacci zazzaɓin zai sauka. Lubabatu ta kwanta tana mai sauke numfashi. Na gode Umma, kuma zan yi matuƙar kewarki. Ina ji a jikina kamar ba zan sake ganin ki ba in na tafi. Kar ki sake faɗin haka Lubabatu, ki yi fatan alkhairi. Kuma aure ibada ce, insha Allah ba za ki yi nadamar biyayyar da kika yi mana ba. Insha Allah auren ki da Haruna alkhairi ne. Allah ya sa, ta ce tana matsar ƙwalla. Umma ta shafa kanta tana cewa amin. Bata bar ɗakin ba sai da bacci mai nauyi ya ɗauke ta kafin ta koma wajen mutane. Suka ci gaba da shagalin biki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.